أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallon mu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam dama halartuwa. Akarmakalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malam Mustafa.
To masha Allah, akarmakalla, kaman sauran zamamakin da ya gabata muna cikin maudu'in mu na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda bahasin mu har ya kai yan uwantakan da manzon Allah ya sa tsakanin muhajiruna da ansar. Bismillah kun malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yawwa, assalamu alaikum. Malam Mustapha, kamar yadda kuka ambata, muna ƙoƙari ne mu yi muƙaddima da shimfiɗa ta fara hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi daga Makka zuwa Madina, ko kuma babbar hijira kamar yadda malamai suka kira ta.
وعليكم السلام. نعم. نعم.
Wanda a zaman da ya gabata mun yi ishara da nuni na me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake da buƙatar ya bar garin Makka. Abu na biyu da muka yi ishara shine me yasa ya zaɓi garin Madina.
نعم.
Wanda babu shakka a bisa hisabi da lissafi akwai buƙatar barin garin Makka, sannan akwai buƙatar komawa garin Madina.
نعم.
Abu na uku da muka fara ishara a kai shine yan uwantakar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kulla tsakanin waɗanda za su yi hijirar daga Makka zuwa Madina, wato alaƙa tsakanin muhajiru na yan uwantaka tsakanin muhajiru da.
اللهم صل على محمد وآله. Da waɗanda. Na'am.
Ibn Taymiyyah a bisa ɗabi'a, musamman da ya zama ruwayoyin da suka zo na ƙulla wannan yan uwantakar, Ibn Taymiyyah ya kalle shi ta babin falalar Imam Ali alaihi salam, saboda haka yana da buƙatar da abin da ya mallaka na ƙarfi ya yi inkarin shi.
Sosai.
Wanda mu a wannan bahasi ɗin ba muna kallon shi ta zawiyar falala ko rashin falala ba, yanzu mu ba bahasin falala muke yi ba. Shi bahasi shine cewa lokacin da muka kalli yanayin da al'umman musulmi suke a ciki,
Na'am.
kuma suna da buƙatar su bar garin Makka zuwa Madina, wani abu ne da akwai buƙatar shirya ma'aikata ɗin.
Na'am. Sosan gaske.
Tunda ba wani abu ba ne da za a ce ko da rayuwa ce iya ta zama a cikin garin Makka.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi iya ƙoƙari ya zama cewa ya ɗaura al'umman musulmi ya daidai da hukunce-hukuncen da suka zo a wancan lokacin akan asasin yan uwantaka, daidai da hukunce-hukuncen da suka zo a wancan lokaci.
Na'am. Wantaka sosai. Na'am.
Illa kawai yanzu wannan tafiyar da za a yi zuwa Madina wani abu ne da yana da buƙatar ƙari.
Sosai.
So akwai buƙatar su kansu matafiya ɗin ya zama cewa an ƙara shirya su kafin a zo waɗanda aka tara a can su ma a ƙara gyara al'umma ɗin.
Na'am. Sosai.
Musamman rayuwa, menene fa'ida ɗin wannan 'yan uwantaka ɗin?
Na'am.
Musamman mun yi ishara da nuni da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi la'akari da su wane ne za su iya zama tare, ko kuma waɗanda dama akwai alaƙa a tsakaninsu.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am. Sosan gaske.
Illa alaƙa ce da za ka iya cewa ba alaƙa ilahiyya ba da wannan surar da za ta koma daraja maɗaukakiya ta yadda zai zama ta 'yan uwantaka ba.
Na'am.
Za ka iya cewa alaƙa ce da kowane irin dalili, in sahha ta'bir, alaƙa ce ta akwai abin da ya haɗa ni da wane. In kuma mun yi yaren wannan zamani, alaƙa ce ta maslaha.
Sosai. Sosai.
Kila ni zan iya rayuwa da wane, ko kuma la wane tamu ta zo ɗaya, ko kuma wane ina amfana da shi, ko kuma wane ina kyautata zato za amfana da shi.
Sosai.
Wannan kaga irin wannan alaƙa ɗin alaƙa ce da duk lokacin da aka samu wata matsala to za ta wargaje.
Sosan gaske.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ɗaya daga cikin hikimar samun musu da wannan 'yan uwantaka ɗin, ya ɗauke waɗannan alaƙoƙin kacokar da alaƙa ce ta wane ya yi min ko ta wani dalili daban, ko mun taso tare, ko abin da ya kama da wannan, ya mai da wannan 'yan uwantakar tsakaninsu 'yan uwantaka saboda Allah.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
Wannan kuma wani abu ne da ga duk mutumin da ya san 'yan uwantaka ta saboda Allah, ba za ka taɓa haɗa ta da kowace irin 'yan uwantaka ba.
Tabbas.
'Yan uwantaka ce da ta wuce kowace irin 'yan uwantaka. So manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da buƙatar wannan.
Allahumma salli ala.
Me yasa? Saboda taimako tsakanin juna zai ƙara yin sama. Lokacin da nake ganin wane ɗan uwana ne na addini, kuma ɗan uwa ba wai kawai a lafazin baki ba, hakikatan ɗan uwan ne na addini, wanda yanda zan yi ta'amuli da gogayya da shi ba wani a duniyan nan a doron ƙasa da zan yi mu'amala da gogayya da shi irin wannan.
Ya sha bamban. Tabbas.
Saboda haka kuma duk waɗanda suke yan uwantaka ta addini ta gaske, ba wannan faɗa ta baki ba, tunda wasu abubuwan addinin yanzu za ka ga kawai da a baki ne.
Gaskiyar lamari.
Amma waɗanda suke yin ta gasken sun san cewa wata 'yan uwantaka ce ta gaske. Kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ya faɗi sharuɗan 'yan uwantaka ta addini ɗin. A ɗai mafi ƙaranci ka so mishi abin da kake so makanka, abin da ba ka so makanka shi ma kada menene ka so mishi.
Ya so ma kanka sosai
Iya wannan aka tsaya, wannan yana nuna al'umman musulmi za su yi rayuwa mai kyau.
tabbas.
Duk wata matsala da take aukuwa a cikin al'umman musulmi tsakaninsu da junansu kacokar za ta warware.
Warwarewa za ta yi tabbas.
So wannan wani abu ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da buƙatar ya samar da wannan 'yan uwantakar. Wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi la'akari da waɗanda dama suna da alaƙa da juna kuma za su iya tafiya da juna, wanda mun yi ishara wasu malamai ma har sun yi ƙoƙarin su kai wannan 'yan uwantakar cewa fa wallahi ta za a iya magado a tsakani. Almuhimmu mu ba muna so mu yi ishara da wannan ba, mu ba hasin mu a nan ba ma ba hasin yan uwantaka ce da za a iya gado ko ba za a iya yi ba. Almuhimmu muna so mu faɗi salallaki da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bi gurin warware matsalolin da al'umman musulmi suka shiga, da kuma isar ma da sauran al'umman musulmi cewa musuluncin nan da yake hannunmu ba fa mu'ujiza ta kawo shi ba.
Sallallahu alaihi wa. Na'am.
In kuma muna so yanzu musuluncin nan ya bunƙasa ya ci gaba, to mu tashi daga zaman jiran mu'ujiza. Wanda ya kawo da shi, wanda yana da alaƙa da Allah ɗin, yana gaya mishi ya bari, shi ma ba akan asasin mu'ujiza ya yaɗa addinin nan ba, akan asasin lissafi ne da bin hanyoyin da suka kyauta da dacewa.
Na'am. Na'am. Da suka dace sosan gaske.
Wannan yana nuna mu ma muna so mu isar da addini ɗin nan, to muna da buƙatar bin hanyoyin da suka kyauta da dacewa. Wannan awwalan. Saniyan, rayuwar mu ta yau da kullum, sawa'un ta addini ko kuma ta ɗaiɗaikun mutane ko ta famili, muna da buƙatar mu koyi salo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na warware matsaloli.
Allahumma salli ala Muhammad.
Cewa muna da buƙatar mu kalli al'amurra ɗin kallo na Allah da annabi da ya dace da waƙi'u da reality.
Na'am.
Saboda haka wannan ‘yan uwantaka ɗin sai ya ƙullata, wanda mun yi ishara ya zuwa ga wani ba'ali na mutane. Khalifa Abubakar aka haɗa shi da Umar, shugaba Hamza aka haɗa shi da Zaid, Usman aka haɗa shi da Abdurrahman, Zubair aka haɗa shi da Ibn Mas'ud, Ubada aka haɗa shi da Bilal, Mus'ab aka haɗa shi da Sa'ad ibn Abi Waqas, Abi Ubaida aka haɗa shi da Salim, Sa'id aka haɗa shi da Talha, shi kuma Imam Ali alaihi salam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Ya haɗa shi da kanshi, wanda yake ce mai amatar da an akuna akhaka, ba ka yarda ba in zama ni dan uwanka ba ne.
Na'am.
Imam Ali yake ce manzon Allah na yarda. Manzon Allah yake cewa kai dan uwana ne duniya da lahira. La mun yi ishara Ibn Taymiyya ya yi ƙoƙari da duk abin da ya mallaka na ƙarfi, musamman shi ina yake kallo wannan yan uwantakar tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Imam Ali alaihi salam.
Na'am, wani sosan gaske.
Wani a dunkule wani abu ne da akwai buƙatar shi insafi, tunda za a bar wani guri ne zuwa wani guri.
Na'am.
Barin gurin da za a yi garin Makka wani abu ne ba bari ne da za a ce irin mutum ana zaune lafiya ya kwashe nashi da nashi ya tafi ba, ko ana zaune lafiya waɗanda suka kwashe kayansu suka koma wani guri da rayuwa za su fi gane me nake cewa. Ba wani abu ba ne mai sauƙi ba, ba wani abu ne mai sauƙi ba.
Dole akwai buƙatan wani tsari sosan gaske. Na'am.
Balantana ma irin wannan tashi ɗin, irin wannan tashin. Sannan kuma bayan an tashi ba yana nuna shi kenan ba. La yanzu za a ci gaba da wasu al'amura ne da gudanarwa da kuma fafatukar da za ta iya finta baya zafi fa.
Sosai.
So ga wani abu ba ne ko da a ce yanzu mutum ana so ya tashi daga garin da aka haife shi ya taso ya girma, a tattalin arzikin shi a nan yake, idanun shi a nan yake, abokanin shi a nan suke, ya koma wani gari ba wani abu ba ne fa mai sauƙi ba kawai ya je wannan garin ya ga al'amura suna tafiya daidai ba.
Nan suke ko mai sauƙi. Sun daidaita sosai. Na'am.
Balantana ma hijira ɗin ba wani abu ba ne da al'umman musulmi an ba su dama da walwalar da kowa zai kwashi abin da yake da shi a tsanaki ya tafi ya zuwa gare shi. Wannan wani abu ne da hisabi da lissafi na hankali yana hukunta shi.
Na'am.
Wannan zai zama cewa ga baki ɗaya Malam Mustapha mun gama shimfiɗa akan hijirar nan.
Na'am.
Yanzu bahasi shine ya hijirar nan ta kasance.
Na'am.
Kuma mafi yawa wurin da ƙila waƙala da an ce da sun ce da naƙadi ila akirul ƙa'ima zai fara bayyana yanzu daga nan ne zai fara bayyana.
Sosai.
Illa kafin mu shiga bahasi ɗin zan maimaita wani abu da mun sha faɗa miraran wata kiraran, shine muna da buƙatar mu bari ƙwaƙwalwarmu ta yi aiki.
Na'am. Ta yi aiki sosai.
Wannan muƙaddima ɗin me yasa nake yin ta? Ba wai asasin akan asalin ita hijirar ba. La siyasa alhaƙu wal insafu ta shigo a bahasin hijira ɗin, wanda kuma muna da buƙatar mu bari ƙwaƙwalwa ta yi aiki.
Sosai.
Wani lokaci warware matsalolin bai buƙatar karatu mai zurfi insafi.
Na'am.
Mutum kawai na da buƙatar ya tsaya ya lissafa ne cewa eh wannan abu kaza da aka faɗa da gaske zai iya yiwuwa haka ne ko a'a. A dunkule manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba sahabban shi umarni su yi hijira zuwa Madina.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Na'am.
So wannan kaga tun daga muƙaddimar da muka yi akwai buƙatar a yi hijira. Wannan kaga wani abu ne da yanzu bai buƙata a ce to me ya kawo magana a yi hijira, musamman wasu suna cewa yanayi ya yi tsanani, sahabbai da kansu sun zo suna ce ma manzon Allah ya yi ya ko ina ne za su iya tafiya, muhimmi kawai su bar garin Makka.
Allahumma salli.
La daidai da muƙaddimar da muka yi bai buƙatar wannan hisabi, lissafi da hisabi yana nuna cewa a yi hijiran nan.
Na'am.
So ko sun nema ko ba su nema ba wani abu ne da akwai buƙatar lissafi na hukunta a yi shi.
An yi shi sosai.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarci sahabbai zuwa hijira, ya umarci su hijira zuwa Madina.
Na'am.
Wannan shimfiɗa ce shi tashi ta hijirar. Tunda akwai buƙatar ya zama cewa sun fara tafiya kafin ya zama cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tafi.
Sallallahu alaihi.
Da kowane irin dalili, wasu sun ce a fi'ilan shi wahayin tafiya bai zo mishi ba.
Na'am.
Illa wasu malaman ba su yi ishara da haka ba, musamman ma da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya gaya musu cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muku ‘yan uwa da gida amintacce wanda ku kama hanya zuwa ga menene garin Madina.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
Wannan kaga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san ina ne gurin hijirar shi, ba wai shi ba, su kansu mutanen Madina da muka yi ishara da nuni da Yahudawa sun ba su labu, sun yi musu bishara zuwan manzon Allah, sun san cewa manzon Allah a Madina zai hijira.
Sallah. Sosai.
So manzon Allah shi ma ya sani. In ma akwai wani abu sai dai a ce kawai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana jira ne Allah ya ce mai yanzu kama hanya.
Sosai. Umarni yake jira sosai.
Yawwa, wannan kaga ƙarshen abin da za a iya cewa. Saboda haka ya san ina ne gurin hijirar shi.
Mhm.
Saboda haka ya umarci sahabbai da cewa su kama hanya zuwa Madina din, kuma shine muhallin hijirar tasu.
Mhm. Na'am.
Wannan yasa al'umman musulmi suka bar garin Makka suka kama hanya zuwa Madina, amma a bisa hisabi da lissafi.
Sosai.
Wannan daga nan tubalin a bari ƙwaƙwalwa ta yi aiki zai fara ɗoruwa.
Na'am.
Ba wani abu ba ne da al'umman musulmi suka yi da hamasa in sahar ta'abir ko caji ko kuma nuna isa ba.
Mhm. Na'am.
La, wani abu ne da muna da buƙatar yanzu mu bar garin Makka ɗin nan.
Sosai.
Barin garin Makka ɗin nan ba wani abu ba ne da Ƙuraishawa in suka sani za su bar mu mu bar garin nan cikin jin daɗi ba.
Sosai.
Sannan muna so mu yi musu, mu mamaye su, mu yi musu bazata kafin ya zama cewa sun ahamo ahamowar da za su iya yi mana wani abu, to da yawan abin da muke so mu haƙƙaƙa mun haƙƙaƙa shi.
Mm. Ba za ta sosai. Sosan gaske.
Wannan yasa al'umman musulmi suka fara fijiran nan a tsanake, suka fara aiki in sa hatta abir a cikin duhu.
Na'am. Na'am.
Kana aikin da maƙiyinka bai san me kake yi ba, ta yadda kafin ya ahamo ya farga ya fahimta da cewa ga abin da kake yi, to ka gama tafiya ta yi nisa.
Me ake sosan gaske. Na'am. Tahiya ta yi nisa. Sosan gaske.
Wannan kuma wani abu ne da lissafi na hankali a wannan marhala ɗin abin da yake hukuntawa kenan.
Sosai.
Ba yana hukunta a zo a ce ni zan yi hijira ba.
Mhm.
Lami yake hukuntawa? Yana hukunta cewa mu yi tsarin da maƙiyanmu kafin su faɗaka mai gama ta gama.
Mm. Sosai.
Kuma abin da al'ummar musulmi suka yi,
Mhm.
ta yadda ya zama cewa lokacin da Ƙuraishawa suka gano cewa al'ummar musulmi suka faɗaka, al'umman mafi yawan al'umman musulmin sun bar garin Makka sun tafi Madina.
Mhm. Na'am.
Ta yadda malamai suna cewa waɗanda suka rage akwai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da Imam Ali alaihi salam da Khalifa Abubakar da wani adadi na 'yan kaɗan na sahabban da dama an riƙe su a hannu da marasa lafiya.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Sosai.
To, ta yadda zai zama cewa mafi yawan al'umman musulmi sun tafiyarsu.
Son tahi. Sosai.
Wannan yake nuna yanzu lokacin da mutanen Ƙuraishawa Makka suka gano yanzu ba wani abu za su iya yi na a zo a gani ba akan al'umman musulmi, tunda a bisa ɗabi'a lokacin da suka gano ana wannan shiri ɗin, kuma wannan shirin yana nuna cewa al'umman musulmi sun samu mataimaka a Madina.
Mhm. Na'am. Mhm.
Wannan abin da suka ji labari tun farko an yi zama da gaske ne fa an yi shi.
Sosai.
Wannan yana nuna al'umman musulmi za su yi ƙarfi.
Sosai.
Saboda haka da duk abin da suka mallaka na ƙarfi dole su hana, musamman ma Habasha ma da suka tafi da ba zai zama musu barazana irin Madina ba, sun bi su sai sun dawo da su.
Sun bi su da su.
Ina ga Madina da sun san zai zama musu barazana.
Musu barazana tabbas.
Saboda haka ka'ida ta hankali tana hukunta cewa a yi shi a tsanake da cikar sirri, ba wani abu ba ne, ba haɗewa ba ne yin wani abu da yake saɓanin wannan ba, alhaƙu wal insafu.
Mm. Mhm. Na'am.
Amma nan gaba zan ƙara bayyanawa.
Na'am.
Wannan yasa tun lokacin da suka ahamo mafi yawan al'umman musulmai ɗin sun tafiyarsu. Saboda haka sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wani ba'alin sahabbai ya rage da ba aƙalliya ba su ne masu yawa ba, wanda su kuma daga baya za su harraka. Illa kawai tunda yanzu Ƙuraishawa sun gano an fara wannan hijira ɗin, wannan kaga yana nuna waɗanda suka rage Za su ɗauki mataki a kansu.
Sosan gaske.
Musamman ma babban wanda za su ɗauki mataki a kan shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na'am.
Da zai zama saura sun riga sun tafi, shi kuma bai tafi ba. Kuma dama ka'ida tana hukunta ko banda jira ya zama cewa ya zama na ƙarshe ƙarshe a tafiya, ya zama cewa mafi yawa sun tafi, ba shi ya fara tafiya ba kuma ya bar sauran al'umman musulmi a cikin yanayi ba.
Na'am. Sosai. Ya tabbatar cewa duk waɗanda ya kamata sun sosai ya bar su cikin wani yanayi sosan gaske.
Ƙa'ida shine shi ya zama yana kusa, in bai zama na ƙarshe ba ya zama yana gab da menene na ƙarshe.
In ƙarshe sosai.
Saboda wannan ne zai ba da tabbacin cewa na farko al'umman musulmin za su ƙara samun yaƙini da imanin cewa manzon Allah yanzu sallallahu alaihi wa alihi wasallam da a fita cikin azaba ta zo su ya fara fitarwa kafin shi ya kama hanya ya tafi.
Allahumma salli ala Muhammadin. Na'am.
Ƙari akan wannan, in aka samu matsala yana cikin garin Makka ɗin, ya fi sauƙi ya ba da hanyoyin warware ta saɓanin a ce yana Madina.
Yana Madina sosai.
Ko da ko irin wannan zamanin ne da akwai waya, akwai kafafen sadarwa, yana ciki zai fi warware matsala ɗin akan yana menene, yana waje.
Akwai tawasul sosai. Yana Madina sosai.
Kafin mu tafi ya zuwa ga wani abu a ƙarin bayani akan yadda al'amarin ya kasance, akwai wani abu muhimmi a nan
Na'am.
wanda abin yabawa ne, alhaku wal insafu,
Na'am.
musamman wanda ya taɓa barin gari gurin da aka haife shi, ko da ko da sunan ya tafi ya dawo ne, zai fi gane me nake cewa.
Na'am.
Saboda wata sadarkarwa ce al'umman musulmi suka yi na su bar gurin da suka taso aka haife su, gurin da a nan suka assasa rayuwarsu, nan suka saba, danginsu da 'yan uwansu, tajribarsu da ƙwarewarsu, duka a nan gurin suka taso da ita.
Nan suka saba, nan suke da komai da komai sosai. Sosai.
Wani abu ne da mutum sakamakon addini da son ya isar da addini ya bar gurin, wani abu ne da alhaƙu wal insafu babban sadaukarwa ce kuma abin jinjinawa ce.
Sosai.
Wannan kuma wanda ya bar gari zuwa wani gari ko wata ƙasa zuwa wata ƙasa zai fi gane me nake cewa, ko da ko a ƙaddara ƙasarsu da ya bari wacce ya koma bata kai wacce ya tafi ba, amma duk da haka zai gane cewa akwai bambanci, gida sunan shi gida.
Akwai gida.
Wannan yasa wanda bai taɓa irin wannan tafiyar ba, za ka ga hammin shi da gurin shi ya za a yi ya bar gida, amma ƙarshe in ya tafi duk yanda ya samu warewa da jin daɗi a wani guri, to gidan gidan ne.
Shi ya fita zai ji gidan tafi sosai.
Wani abu zai tabbata cewa menene gida gida ce.
Gida ce sosai.
Saboda haka wani abu ne da sadaukarwa ce, musamman masu tasu sadaukarwa ce saboda Allah, saboda addinin Allah. Wannan kaga ba wani aiki alal itlaq a mahangar al'umman musulmi da ya kai mutum ya yi dan Allah.
Na'am. Sosai.
So wannan mutum ya sadaukar ne saboda addinin Allah.
Na'am.
Ba ina cewa kila wala Allah wani zai ce mai ai bai zama lalle ba fa kowa saboda Allah ya tafi. Bala ni yanzu ba ina magana ɗaiɗaikun mutane ba, wala Allah wani ya ce man kanat hijratuhu lid-dunya aw limra'atin yankihu, wannan ba za a rasa samu ba, amma dai aksariya al'umman musulmi saboda Allah suke hijirarsu.
Na'am. Na'am. Kuma su ne ma su ya kamata a kalla sosai.
Kuma su ne ma'auni. Wannan wanda ya yi saboda duniya ko saboda wata mace da zai aura, a sasan baya cikin hisabi da lissafi insafi ba shi muke magana ba.
Baya cikin lissafi.
Wannan muna magana wanda ya yi saboda Allah ɗin.
Sosai.
So saboda haka wannan wani abu ne da alhaku wal insafu, sadaukarwa da kuma abin dubawa.
Na'am.
Abu na biyu, wani zai ce daga wannan shimfiɗar ta kafa yana nuna cewa kana so ka ce akwai lauje a cikin naɗi na wani abu da muka taso iyaye da kakanni tun muna ƙananan yara ake faɗa cewa akwai waɗanda da za su yi hijirar sanarwa suka yi. Wannan muƙaddimar da ka yi tana nuna cewa kana so ka ce fa ba haka ba ne. Wala Allah wani abu na farko da zai fara zuwa a kai. Ɗaya daga cikin waɗanda muka taso iyaye da kakanni tun muna yara, da kuma duk wanda ya karatun addini na Islamiyya da kuma yake saurare yake bibiyar jawaban da malamai suke yi, zai ji cewa akwai waɗanda ana cewa sanarwa suka yi.
Ya san wannan sosai. Na'am.
Kuma Malamai sun rubuta sun aje, illa alhaqqu wal insafu akwai lauje a cikin naɗi.
Na'am.
Amma ta yaya masu kallon mu su tsaya su kalli abin da zan faɗa da idon basira kuma su bari kwakwalwarsu ta yi aiki.
Na'am.
Wasu malaman sun ce Khalifa Umar lokacin da zai yi hijira ya yi hijira da ba wanda ya irinta.
Na'am.
Kuma suka ce wa ya ba da labarin nan? Imam Ali alaihi salam yake ba da labari.
Na'am.
Suka ce ya ce ban san wani ba daga cikin muhajiruna da ya hijira ba face a sirrance ya yi hijirar shi in ban da Khalifa Umar.
Mhm. To fa.
Wannan kaga daidai da wannan ruwaya ɗin da waɗannan malaman sukan ce ba wanda ya bayyana hijirar shi in ba Khalifa Umar ba.
Suka naƙalto.
Sun ce lokacin da zai yi hijira ya zo ya zare takobin shi, ya haɗa kayan aikin shi, kwari da bakan shi a hannun shi.
Mhm. Sosai.
Sannan ya je Ka'aba matattarar da za a ce manyan ƙurayshawar da masu faɗa a ji ma suna da wani abu a nan za su faɗe shi.
Mm. Na'am.
Ya je Ka'aba ɗin kuma suka ce daidai lokacin nan kowa da kowa a Ƙuraishawa suna nan.
Ana nan. Mhm.
Ya yi ɗawafi guda bakwai. Bayan ya yi ɗawafi bakwai ya zo a maƙam ya yi sallah raka'a biyu.
Mhm.
Sannan ya tsaya yake cewa duk mutumin da yake so mahaifiyar shi ta shiga ta kaba,
Ta haifi wani.
ta haifi wani, matar shi ta shiga ta kaba, 'ya'yan shi su zama marayu, to ya haɗu da ni zan kama hanya zuwa hijira.
Mhm. Mhm.
Suka ce Imam Ali alaihi salam ya ce ba wani ko mutum ɗaya da ya bi shi ya kama hanya ya tafiyar shi.
Na'am.
Wannan wani abu ne da duk wani mai wanda ya karatu a irin gurarenmu, la aƙalla a gurin da ni na rayu, ya saba jin shi.
Mhm.
Wannan ko da ko bai taɓa zuwa ya buɗe littafi ya karanta ba, wani abu ne da ana faɗar shi.
Sosai. Sosai. Na'am.
Illa daidai da muƙaddimar da na yi, wani zai ce dole wannan abin ya zama malamai sun nema mishi wata halli da wata mafita.
Sosai. Mhm.
Wannan wani abu ne da in muka tsaya muka haɗa sauran abubuwan da malaman suka faɗa, ko da ko mutum bai yi karatu ba zai ga cewa wannan maganar fa akwai lauje a cikin nabi.
Suka faɗa sosai. Tabbas.
Abu na farko da bahasi ake buƙatar a fara a kan shi, wanda ni ba zan shiga ba a kai,
Mhm.
cewa wannan bajinta ɗin da a wannan ruwaya ɗin suka ba Khalifa Umar, ta yadda yake bajinta ce da mafi ƙaranci ka ce duk sahabban da suka tafi hijira ya fi su.
Mhm.
Wa illa mun kalli zahirinta, Imam Ali alaihi salam ya suna nuna ya ce ai ba wanda ma ya yi haka.
Sosai. Sosai. Ba wani sai shi.
Da gaske ne duk sahabban ya fi su wannan bajinta ɗin?
To akan makala ban san ko za mu je hutu in muka dawo sai muka To masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar.
Mun dawo ba gaggawa Malam Mustapha.
Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasi daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla kuna mana ƙarin bayani akan shi wannan ruwayan, bismillah.
To Malam Mustapha, abu na farko da a bisa ƙa'ida zai fara bijirowa da kanshi ga duk mutumin da yake bincike na fanni shine cewa da gaske ne Khalifa Umar yana da wannan bajinta ɗin, wato wannan ruwaya ɗin ta dace da waƙi'u da reality da tarihin Khalifa Umar ko bata dace ba.
Mhm. Na'am. Na'am.
Wanda babu shakka abin da wani ba'ali na al'umman musulmi zai ce la ba wani mushkila kaɗan yana da wannan bajinta ɗin da wannan jarunta ɗin.
Na'am.
Wannan kaga zai zama cewa abu na farko da zai zo an ba da amsa a kai.
Na'am.
Abu na biyu, a irin yanayin da ake ciki akwai buƙatar irin wannan jaruntar.
Abubuwa ne guda biyu.
Mhm.
Cewa Khalifa Umar yana da wannan jarunta ɗin wanda mun riga mun kammala magana a kai, abinda wani ba'alin musulmi zai ce kada'an yana da ita.
Na'am. Na'am.
Bahasi na biyu a wannan muhalli ɗin, a wannan yanayin da al'umman musulmi suke, akwai buƙatar ta.
An mai hankali zai ce a'a.
Haka.
Bisa la'akari da cewa su ne masu rauni, kuma abin da ma ya sa a yi hijiran ai rashin.
Wannan abu na farko da muna da buƙatar amsar ta.
Mhm.
Abu na biyu, yin ta a wannan yanayi ɗin cinyewa ce, haɗewa ce. Kila wani abu zai iya yiwuwa a ce da gaske ba buƙatar shi, amma kuma a yi shi ba zai rasa tashi fa'ida kila da maslaha ba da cinyewa.
Na'am.
Da gaske a nan haka ne.
Allah.
Barin taimaka ma masu kallon mu. In ka tambayi al'umman musulmi duk cikarsu, ko in ce ma mafi yawa, in ban ce ma duka al'umman musulmi ba,
Mhm.
da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da Khalifa Umar wa ya fi bajinta?
Allahumma salli ala Muhammadin.
Al'umman musulmi za su ce ma wannan ma ƙiyasi ne kake yi ma alfarik.
Sosai.
Waɗanda suka san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam za su gaya ma ba a misali da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad. Mm.
Wannan kada'an kuma gaskiya ne. Wannan kaga mukaddima ta farko.
Mhm.
Har da waɗanda ba sa bashi irin wannan matsayin da muke cewa ba a misali da shi, la aƙalla aksariyan musulmi za su ce ma wallahi ya fi shi wannan bajinta.
Ya fi kowa jarumta sosai.
Wala Allah bahasi mu aje maganar jarunta. Mafi yawan al'umman musulmi in ka tambaye su a ɗaukan mataki da hisabi da lissafi, akwai wani da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sanin abin da ya kamata? Kaɗan za su ce ma babu.
Sosai.
Har da waɗanda a can za su iya kila zuwa su yi tsaurin ido su faɗi wasu kalmomi, la aƙalla za su ce hijiran nan umarni aka bashi.
Sosai.
Lokacin da aka bashi umarni, wannan yana nuna har da yanda zai yi ta umarni aka bashi.
Tabbas.
Mu kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya malaman nan suka ce mana yayi hijiran nan.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali. Mhm.
Zuwa yayi a Makka, yayi ɗawafin nan guda bakwai, yayi raka'a guda biyu, ya ce ma Qurayshawa kuna so ku ba kwa so sai na yi hijira. Me suka ce mana? Cewa suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fita, masu neman su kisan shi ba su san cewa ya fita ba.
Ya fita sosai.
Wanda nan gaba za mu yi ishara da nuni.
Na'am.
Bayan ya fita da suka bi shi ta baya, ya je ya samu kogo ya fake a ciki.
Mhm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam duk wani abu da zai kau da shi daga sharrin Qurayshawa, da ya haɗu da Qurayshawan nan su yi fito na fito, kauce mishi yayi.
Mhm. Tabbas.
Me yasa Khalifa Umar shi zai zo ya saɓanin haka?
Mhm.
Yana da bajinta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai da irinta.
Kalla.
Ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sanin maslahar matakin da ya kamata a ɗauka daidai wannan lokacin.
Wane mutum?
Me yasa shi ya zo ya bayyana? Ba ina cewa hakikatan ya bayyana ba, la, haka malaman nan suke cewa, wanda hakikatan bai bayyana ba wa Malam Mustapha.
Tabbas.
Kada'an bai bayyana ba, yadda sauran al'umman musulmi suka fita haka shi ma ya fita.
A sirrance haka shi ma sosai.
Haka shi ma ya fita. Amma wasu ne suka ga cewa dole nan akwai buƙatar wasu ƙirƙiri wani abu, sai suka manta a ƙirƙira shi a sasan ya yi hannun abinda suka ƙirƙira ya yi hannun riga da na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi.
Ba na tsammanin wani musulmi ya zo ya ce wa manzon Allah tsoron su yake yi. Me yasa shi zai bi hanyoyi na lumana ya fita salon alum, duk wani abu da zai hana shi zuwa Madina nan ya kauce mishi?
Na'am.
Ba zai iya zuwa ya yi ɗawafin ba a gabansu ya faɗa zan tafi, musamman ai a gabansu ya fito ya tafiyar shi.
Sosai.
A gabansu ya fito ya tafiyar shi yana karanta, kuma Allah ya hana su gan shi.
Sosai.
Me yasa Allah zai hana su gan shi mana? Ya bar su suna kallo mana. Manzon Allah ba zai iya ɗaukar takobin ba ne?
Na'am.
Ba zai iya ba, bai sanya ake riƙa shi ba, bai da bajinta ne. Me yasa ya bi hanyar da ya bi?
Na'am.
Wannan mafi karanci ka ce wannan marhala a wannan gurin ba fa bahashi ne na jarunta ba, bahashi ne na dabarbarun yaƙi da hisabi da lissafi na hankali.
Na'am.
Cewa muna da buƙatar mu fita ba tare da sun sani ba.
Sosai.
Wannan kuma salo ne na yaƙi, ba sunan shi tsoro ba.
Tabbas.
Saɓanin yin haka ba sunan shi menene burgewa da haɗewa ba.
Na'am.
Saboda sunan shi yanzu ka zo ka buɗe wani abu da ake yi wanda kai in kana da wannan ƙarfi ɗin, sauran wani waɗanda za su fita suna da wannan ƙarfin?
Ba su da shi.
Wannan tambaya ta biyu wanda alhaku wal insafu malaman nan muka yi yaren wani malami ya ce wallahi ba su da amsa, ba su da amsar wannan tambaya ɗin.
Mhm.
Tambaya ta biyu,
Mhm.
me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake da buƙatar mu'ujiza har ya fita ba su gan shi ba?
Allahumma salli ala Muhammad.
Me yasa yake buƙatar ya shiga kogon Hira? Alhali Khalifa Umar shi kadai zai iya tsaya riƙe takobin nan. Ya ce kawai manzon Allah zan fita tare da shi, in kun isa ku haɗu da mu.
Ba bukatan sai.
Me yasa Khalifa Umar bai yi haka ba?
Na'am.
Shi kadai zai iya, tunda yanda ya zo ya gaya musu ni kadai zan tafi, suka kasa taɓa shi. Bai ɗariƙin aula ya zo da manzon Allah ya ce za mu fita tare da manzon Allah wanda ya isa ya tare mu.
Ji ya bi mu sosai.
Manzon Allah zai iya wannan, bai ɗariƙin aula zai iya haka. Me yasa bai hakan ba?
Na'am. Na'am. Kaga nan zai tabbatar da bajintan shi kuma zai kare musuluncin.
Saboda haka zai iya fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daidai da wannan abin da suka faɗa.
Na'am.
Wanda ba buƙatar mu'ujiza in sahabi.
Tabbas.
Ba buƙatar mu'ujiza.
Mhm.
Tambaya ta gaba. La aƙalla koda da unwanin tayi ne.
Na'am.
Akwai buƙatar yawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tayin nan. Ya ce to tunda manzon Allah ka ba mu damar mu fita, kuma na san fitar ka sai ta fita kowa haɗari.
Na'am. Na'am.
Kuma alhamdulillah ina da ƙarfin da duka ƙurayshawan Makka ka cokar in sun haɗu ba za su iya hana ni ba.
Na'am.
Ba zan fita ba sai tare da kai. La aƙalla koda da unwanin tayi. Manzon Allah ya ce mai laba matsala za ka iya tafiyar ka.
Mhm. Na'am.
Muka yi tambaya wani malami ya ce shi duka aje wannan tambaya a sasan wai me ya buƙatar a hijiran nan? Ma damar shi kaɗai zai iya zuwa yi wannan al'umman musulmi su yi zaman su a Makka mana, me yasa za a yi hijiran nan?
Sosai. Sosan gaske ba buƙatar hijira.
Me yasa za a yi hijiran nan?
Tunda yana da ƙarhin da zai tunkare su.
Yana da ƙarfin da zai iya zuwa shi kaɗai ya tunkare su, me yasa ba zai tunkare su ba a warware ko da ba su karɓi addinin ba, amma ya hana a cutar da al'umman musulmin nan mana.
Sosai.
Me yasa shi kaɗai? Musamman yake cewa ku lura fa su malaman nan cewa suke ya jima da shigowa addini. Wannan yana nuna wannan takunkumin da aka sa al'umman musulmi duk yana nan. Me yasa bai ɗauko takobin shi ya karya wannan takunkumin ba?
Duk yana na amma bai kuma amfani da takobi ne. Sosan gaske. Fataucin da aka hana mu abun nan aka hana saye da sayarwa ya kamata ya yi amfani da ƙarhin shi na.
Duk yana da buƙatar ya hana shi tunda dai ma damar zai iya zuwa shi kaɗai ya ce zai yi hijiran nan.
Sosai.
Wannan yana da damar ya zo ya ce kai mutanen nan fa ƙyale ko muka yi fa. Daga yau wannan takunkumin da kuka sa ma al'umman musulmi an karya shi, duk wanda ya sake magana shi kanshi zai sauka akan wuya. Zai iya haka.
Zai iya
Ma damar zai zo yi wannan sanarwar ta hijira zai iya haka.
inda har ya iya yin wannan sanarwan.
Tambaya me yasa bai ɗauki wani mataki a kai ba, baya nan ne? Mu bari kwakwalwar mu take aiki. Tambaya ta uku, malaman nan suka ce duk mu kaddara wannan tambayoyin masu alaka da wannan akwai amsar su.
Na'am.
In ka tambaye su da shi da Khalifa Abubakar wa ya fi jarunta? Wani ba'alin malamai ya ce la wallahi Khalifa Abubakar ya fi.
Na'am.
Tambaya, Khalifa Abubakar da ya tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tare da yana da yaƙini cewa manzon Allah Allah zai kare shi, kuma ya ga abubuwa da yawa a hanya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mhm. Na'am. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Amma yanayin da malaman nan suke faɗa ya kasance nesa ko a kusa ba za ka kwatanta shi da yanayin Khalifa Umar ba.
Sosai.
Aya Alkur'ani ce la tahzan.
Sosai. Inna Allaha ma'ana.
Wannan akwai buƙatar a lallashe shi. Wannan me suke cewa? Khalifa Abubakar manzan Allah yake lallashin shi.
Ya razana, ya firgita.
Tare da yana tare da manzan Allah, kuma yana da garantin manzan Allah, Allah zai kare shi.
Sallallahu. Na'am.
Amma haka Allah yake lallashin shi. Amma Khalifa Umar fa la wala ba buƙata, shi yana da buƙatar ya zo waɗanda ma suka bi su su kama Khalifa Abubakar ɗin sun kai Qurayshawan Makkan da suke a Makkan da Khalifa Umar ya zo ya gaya musu zai tafi.
Kalla. Kalla.
Me suke zo su ce ne? Ya fi Khalifa Abubakar.
Matsoraci ne, matsoraci ne.
Abu na huɗu, Malam Mustapha.
Na'am.
Wannan yana nuna sauran al'ummar musulmin da suka bi suka tafi ba a sani ba matsorata ne.
Na'am.
Ba su da bajinta ba da Mustapha. Muƙaddara ɗaiɗaikun su ba su da bajinta. Su duka in aka haɗe su ba su yi ƙarfin shi ba. Kaɗan al'ummar musulmi za su ce wallahi sun yi ƙarfin su.
Na'am.
Me yasa ba su haɗe ba suka ce za mu fita da abin da zai auku zai auku?
Kaga duk waɗannan tambayoyi ne da ya kamata mutum ya bari hankalin shi ya aiki.
Me yasa shugaba Hamza alaihi salam ba mu ji tarihi ya ce yayi irin wannan ba?
Mhm. Mhm.
Shi da ya shigo musulunci nan sai da ya harba ma Abu Jahal kibiya.
Sosai.
Ya ja mishi kunne ya ce ka sanya kake ciki.
Na'am. Hisabi ya canza.
Hisabi ya canza. Malaman nan duk sun ce da ya shigo musulunci ya ɗaukaka.
Na'am.
Shi ma da zai hijira sanarwar ya yi. Shi ma hijirar da zai sanarwa.
Na'am.
Sauran al'umman musulmi duk matsorata ne. Ba wani da zai iya yin wannan.
Na'am.
Wannan wasu abubuwa ne da alhaƙu wal insafu muna da buƙatar mu tsaya mu bari kwakwalwarmu ta aiki.
Sosai.
Wannan baya buƙatar wani dogon karatu. Wasu abubuwan da nake faɗa da al'umman musulmi sun san su, kawai mutum ya bari da kanshi ya yi lissafi da tunani.
Kawai hankali yana buƙatar ɗan lokaci kaɗan ne. Sosai.
Wanda malaman nan ka cokar suna gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da mu'ujiza ya fita.
Na'am.
Me yasa Allah yake buƙatar wannan mu'ujiza alhali akwai Khalifa Umar?
Mhm.
Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake da buƙatar ya bi waɗannan hanyoyin kafin ya fita? Baya da bajinta ne?
Gagan
Wannan ko wanda bai yi imani da manzon Allah ba, ba wani a duniyan nan da yake ce ma manzon Allah bai da bajinta. Iya ya zo a cikin Ƙurayshawan Makka ya ce la ilaha illallah, ba wani mai bajintar da ya kai wannan.
shawa ya zo da abu illalla.
Iya ko wanda bai yi imani ba.
Na'am. Ya zo ya saba ma abin da.
Ya saba ma abin da aka taso aka saba da shi a gurin, wanda kuma yana nuna cewa duk wani abu a gurin ya kore shi, iya wannan ya isa ya tabbatar da bajintar shi.
Na'am.
Amma me yasa manzon Allah yake da buƙatar waɗannan hanyoyin? Saboda wannan hanya hanya ce ta muna so mu fita mu bar maƙiyinmu a hali na ban mamakin ya aka yi muka fita.
Na'am. Sosai.
Shi kanshi wannan yana ƙara nunawa cewa bai ƙware a lissafi da hisabi ba.
Sosai. Yanda yake tunanin waɗannan sun wuce sosan gaske.
Yanda yake tunanin ya wuce wannan. Sannan in za a iya yi salon alam, me yasa akwai buƙatar duk aikin da za a iya yin shi salon alam dan Allah dan annabi a hisabi na hankali, me yasa za a zo a bari ƙura ta tashi a kan shi?
Bai.
Shi ƙura tana tashi ne a lokacin da bayan da za a yi sai ta tashi.
Sosai.
Wannan kaga bayan da za a yi. Amma ma damar salon alon za a iya aikin nan, me yasa ake buƙatar ƙurar nan ta tashi?
Mhm.
Me yasa ake buƙatar ƙura ta tashi? So wannan wani abu ne da muna da buƙatar shi bahasi ba, saboda wani lokacin aka ɗarraha wannan bahasi ɗin, wala Allah ka ko Imam Ali alaihi salam ai ba mu ci yayi irin wannan sanarwar ba fa.
Sosai.
Da gaske za ka ji wasu na cewa Imam Ali ya yi, saboda ai ba buƙata da gaske.
Sosai.
Akwai malaman da suke cewa bayan Imam Ali ya fita,
Mhm.
mutanen sun bi shi a hanya, ya tsaya ya ce musu ba wani matsala, ya zage takobin shi.
Sosai. Na'am.
Amma shi ma Imam Ali alaihi salam, saboda nan gurin A hisabi da lissafi baya buƙatar wannan fa.
Baya buƙatan sanarwa sosai.
Bai buƙatar sanarwar nan lissafi. Da akwai buƙatar ta, Allah zai gaya ma manzan Allah, gaya musu zaka tafi mu ga abin da za su yi.
Sosan gaske.
Ko da ko manzan Allah bai da wannan ƙarfin, Allah subhanahu wataala yana da shi.
Allah ta'ala. Sosai.
Amma manzan Allah ma ba ce ya haka ba. Me yasa sauran al'umma musulmi suke da buƙatar su wuce su shiga gaban limami? Wannan sunna ce.
Kalla.
Shi da zai fita manzan Allah sanarwa yi, me yasa wani zai zo yi wannan sanarwa? Ko manzan Allah ya ce musu su yi sanarwar?
No. Tunda dole akwai abun da ya kamata mutum ya fahimta.
Dole hukuncin Allah a nan shine sanarwa ko rashin sanarwa. In sanarwa ne, ana nufin manzan Allah bai yi aiki da shi ba. In ba sanarwa ba ne, tunda manzan Allah ya fita bai yi sanarwa ba, ba shi Allah yake so ai ba. To me fa'ida kuma wani musulmi ya zo ya yi nan?
Ka shiga gaban Allah da manzo.
Wannan yana nuna ya shiga manzan Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sosan gaske.
Mu bari kwakwalwar mu ta aiki mana.
Mhm.
Ba hasiba shine wai wane ba ne, la, ba hasiba na wane ba ne ba fa.
Sosai. Mhm.
Kowane ne in dai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba shi ya ce mishi ai ba, wannan da gaske a ce kila ya fita a sirrance yanda kowa ya fita, sai ya zama cewa wasu sun gano suna so su hana shi.
Mhm. Mhm.
Wannan kaga zai zama cewa wani al'amari ne na daban.
Na'am. Wani al'amari ne daban sosan gaske sabon.
Yanzu ya gama fita yanda kowa ya fita, amma an tare shi a hanya ba kuma sai ya ce to shikenan ba, bari in koma gida ba.
Mhm.
Wannan kaga jarunta shine menene, ya ce wala ba zan koma ba, duk abin da za a yi kun daɗe ku, amma ba wanda ya tare shi ba, ba wanda ya sanar wannan.
Ya kafe akan. Mhm, mhm.
Manzon Allah ma ba a sa zai yi ba, kuma shi ya zo yi wannan sanarwar.
Mhm.
Da akwai buƙatar ta, manzon Allah zai faɗa.
Sosan gaske.
Ya ce ku je ku yi sanarwar nan za ku fita. Manzon Allah ma zai iya cewa a tare za mu haɗa. Saboda haka mu je ka cukar mu yi sanarwa mu ce za mu kama hanya zuwa Madina, wanda ya isa ya hana mu fita.
Na'am.
Wannan ƙada'an ya fi mutum ɗaya ya yi.
Sosai.
Amma Qurayshawa ya suka yi da hijiran nan? Wannan tunda al'umman musulmi suka mamaye su suka tafi ba su da labari.
Mhm.
Wannan yana nuna cewa fa lokacin da suka samu labari to za su rukuɗe
Sosai.
kuma za su ɗauki mummunan mataki.
Tabbas.
Saboda wannan yana nuna cewa an karya musu lago. Wannan muka yi yaren 'yan siyasa, an fara nuna musu cewa ku yanzu an fara yi musu menene?
Duk lisahinsu sosai. Mhm.
An fara ba su hazima. Ban san me zan ce ma hazima da Hausa ba wanda zai ba da ma'ana ba. An fara dukansu in sa hatta idan muka yi yaren masu ƙwallo, an fara jefa musu ƙwallo a raga 1-0.
Na'am. Sosan gaske. Sosan gaske.
Wannan yana nuna ba su iya yadda ake wasan nan ba.
Mhm.
Saboda haka iya shi wannan yana da nashi menene tasiri.
Na'am.
Saboda haka lokacin da Qurayshawa suka ahamo cewa al'ummar musulmi fa sun fita,
Na'am.
wannan yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana fita, to duk wannan shekarun da muka yi muna rigima da su a tashi a tutar babu, bai da wani fa'ida.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Mhm. Na'am.
Saboda haka akwai buƙatar a ɗauki mataki.
Na'am.
Wannan kuma duk mutumin da ya karanta tarihi, ko da tarihi bai rubuta mana sun ɗauki mataki ba, ƙada'an dole menene su ɗauki mataki.
Sosai.
Balantana tarihi ya rubuta cewa sun yi tunanin cewa lallai akwai buƙatar a yi.
Mhm.
Na farko yanzu akwai buƙatar duk wanda ya tashi tafiya a hana shi, wanda bai fita ba,
Na'am.
ta hanyoyi mabambanta
Na'am.
da duk hanyar da za a iya. Ya yi kama da abin nan da yake aukuwa a duniya, masu cewa yaƙin ceton ransu ne suke yi da ceton ƙasa.
Daidai. Sosai.
So wannan zai zama menene?
Na'am.
Yaƙi ne na ceton bautar gumakansu.
Sosan gaske.
Saboda haka da duk abin da suka mallaka na ƙarfi za su yi amfani da shi.
Mhm.
Wanda za su iya fitanarwa su fitanar da shi, wanda za su iya kamawa su kama, wanda za a iya azabtarwa a azabtar. Wannan yasa duk wani abu da za su iya yi sun riga sun yi.
Mhm.
Illa kawai saura waɗanda ba su rage ba, akwai waɗanda bayan sun gano ɗin sun fita.
Mhm.
Amma me yasa suka ƙyale su? Sun ƙyale su ne da duk wanda aka tara a hanya ba wani abu ba ne da za a iya cewa gashi al'umma masu yawan gaske, tunda daidai da wancan lokaci ɗin akwai doka ta ƙabila.
Mhm. Sosai.
Wannan na farko. Na biyu, Akwai dokar cewa in ka kashe min ɗan ƙabila fa ba ruwana da me yake yi.
Sosai, zan ɗauki fansa ne sosai.
Zan ɗauki fansa fa. So in ma akwai buƙatar a kashe shi, bar 'yan ƙabilar shi da kansu su ɗaukan musu mataki.
Ni na'am. Tunda suna da majalisansu sosai.
Yawwa, suna da majalisa su na ɗaukan mataki, amma wani ɗan ƙabila ya zo ya ɗauki mataki akan ɗan ƙabilar da yake da ƙarfi ba ya da sauƙi. Wannan yasa sauran al'umman musulmin da ba su yi hijira ba, masu manya-manyan ƙabilu dole aka ƙyale su suka tafi ba.
Mhm. Sosai.
Saboda in dai ba 'yan ƙabilar su za su hana su ba, mujarradin wani yana kan hanya ka haɗu da shi, to ƙarshe kana da wani abu ba dai kisa ba, saboda kisan shi yana nuna rigima da ƙabilar shi.
Mhm.
Tunda a doka a wancan lokacin ba bahasi me yasa ka kashe shi ba ne, la bahasi me yasa ka kashe ɗan ƙabila ta ne.
Mhm. Na'am.
So wasu dole da gaske an yi ƙoƙarin a dawo da su da aka samu labari ana yi, kuma a bisa ɗabi'a dama dole ko tarihi bai rubuta ba a ce ma an tara wasu.
Mhm. Mhm.
Tunda suka ahamo dole wasu ya zama cewa an tare su.
Na'am.
Illa wasu an tare su kuma dole an bar su sun tafiyar su, saboda rigima da su yana nuna rigima da ƙabilar su.
Mhm.
So wanda kuma rigima da ƙabila wani abu ne da za a yi shekaru ana yin shi, kuma ba bahasi ake zuwa a yi ba me yasa kuka taɓa ɗan ƙabilan mu ba. La, kawai bahasi shine me yasa kuka taɓa ɗan ƙabilan mu.
Na'am.
Bahasi na ba wai tambaya ce muna jira ana jiran su ba da amsa ba.
Wasu ba da amsa ba ne.
La, bahasi ne na za mu ɗauki fansa an taɓa ɗan ƙabilan mu.
Fansa sosai, sosan gaske.
So wani abu ne da daidai da hisabin wancan lokacin da irin yanzu ne kila a ce akwai gwamnati tana da 'yan sanda da sojoji, saboda haka soja zai iya kama mutum ko ɗan sanda a dawo da shi a yi wani abu in mata kama ya halbe shi.
Za ta duba, za ta yi wane ne.
La, waɗancan wancan lokacin a harbe shi bai da sauƙi irin wannan fa, sai dai in bai da galihu.
Sosai.
So saboda haka iya kawai waɗanda sun riga sun tafi matansu da kowane uzuri ba su tafi ba, kaga akwai buƙatar tare matansu a hana su fita.
Sosai.
So wannan sun yi iya abin da za su yi, illa kawai shi ma bayan ganowa wasu sun bar su sun fita dole kuma.
Mhm.
Dolen saboda taɓa su yana nuna yaƙi da ƙabilarsu.
Na'am.
Illa kawai natijar da Ƙuraishawa suka kai gare ta cewa wannan fa fitar al'umman musulmi mafi yawa su tafiyarsu,
Na'am. Mhm.
wannan yana nuna cewa abin da zai biyo baya manzon Allah ya tafi sallallahu alaihi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Tafiyar shi yana nuna musulunci ya samu yanci, musulunci zai harraka, musulunci zai assasa wata al'umma, musulunci zai yi ƙarfi, musulunci ya fita daga ikon.
Na'am. Na'am. Sosai. Na'am. Mhm.
Nan gaba fa musuluncin nan zai iya zama musu haɗari. Wannan hisabin gabaki ɗaya suka yi shi, suka ce akwai buƙatar a ɗauki mataki na ƙarshe.
Mhm.
Ta yaya? Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kar a bari ya tafi.
Na'am.
Wannan yasa suka shiga tattaunawa
Mhm.
cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi in muka bar shi ya tafi shikenan,
Ya tafi to shikenan fa duk lisahin ya dabirce.
duk faɗan da muka yi a baya da gaba da muka nuna da matakan da suka nuna da gabar da suka nuna, kacokar ɗinta ta tashi tutar babu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yanzu akwai buƙatar ba a hana shi tafiya. Wannan yasa manya-manya masu faɗa a ji a Ƙuraishawa aka haɗu.
Mhm.
Duk wata ƙabila da ake gani a cikin garin Makka tana da ƙima da daraja, aka tattara kowa cewa ya za a yi. Muna da buƙatar mu ɗauki mataki-mataki da za mu warware matsalar da za su warware matsalar da take aukuwa ba kuma tare da sun yi rigima da Banu Hashim ba.
Mm. Sosai.
Aka fara shawarar cewa a hana shi ya tafi, a tsare shi.
Na'am.
Wasu suka ce wallahi in ma mun tsare shi, magoya bayan shi da mutanen Madina za su fa iya dawowa su kawo mishi ɗauki ba.
To kaga wannan matsala ta ɗaya kenan.
Wannan shi ma wani abu ne da zai iya yiwuwa ko da a tsammani ne su sake shi.
Na'am.
Sakin shi yana nuna to me amfanin miƙewarsu su ɗauki mataki a kai.
Na'am.
Tunda yanzu ba suna so su ɗauki wani mataki ba ne, suna so su ɗauki mataki na ƙarshe ne.
Sosai.
Wasu suka ba da shawara, ba matsala, a kore shi mana ya tafi can nesa nesa, inda ba za mu ji labarin shi da ɗuriyar shi ba.
Na'am.
Wasu suka ce wallahi wannan bai warware matsala.
Na'am.
Tunda zai iya zuwa can ya ta isar da addinin, ya samu waɗanda za su karɓa.
Na'am. Kuma zai yi ƙarfi sosai.
Kuma in ya samu zai karɓa, zai yi ƙarfi. In ya yi ƙarfi zai sake dawowa. Wannan an yi menene?
Sosai.
Ba a yi ba. Daga nan Abu Jahal ya ba da shawarar cewa shi kawai muna da buƙatar a kashe shi ne ba. Wannan ne zai zama cewa mun warware matsala. Amma a yi mishi kisan da Banu Hashim ba za su iya ɗaukar fansa ba.
Na'am.
Ta yaya? Duk cikar manyan ƙabilolin nan kowa ya ba da mutum ɗaya. Wannan mutum ɗayan in suka tashi su haɗu a tare a lokaci guda su kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sara.
Su yi masu sara. Na'am.
Ta yanda yanzu a bisa ƙa'ida da doka waɗannan mutanen su suka kashe manzon Allah.
Kenan jinin shi ya watsu tsakanin waɗannan ƙabilun.
Jinin shi ya watsa a tsakaninsu.
Sosai.
Saboda haka Banu Hashim in suka tashi ba zai yi su yaƙi duk waɗannan ƙabilolin kacokar na Qurayshawa ba.
Na'am.
Ba su da wani hanya yanzu illa su ce mun yarda a ba mu jini, a ba mu diyyar jinin shi.
Diyan jinin shi sosai.
Shikenan an warware matsala. Aka ce wala wannan halli ɗin da wannan shawara ɗin shine abin da ya yi.
Na'am.
Wasu malaman sunna sun ce shi ɗan ya zo gurin zama ɗin a matsayin tsohon najadu ya ba da wannan shawara ɗin. So wannan wani abu ne da bahasi da a tsakanin malamai, musamman ma a irin wannan gurin, ya aka yi suka bar shi ɗan ɗin ya zauna.
Na'am. Na'am. Walhali cewa wannan wuri ne na musamman.
Zama ne na dama sun saba zama a gurin, ai ba yau suke zama ba.
Na'am. Na'am.
To da wani unwani suka bar shi ya zauna, da sauran tambayoyin da wasu za su iya bijirowa a kai.
Mhm. Mhm.
So wanda in ka kalli zantukan malaman, wasu suna shaiɗan ne, wasu suna Abu Jahal. Zance wanda baya buƙatar ta da jijiyoyin wuya da bahasi da 'yan ƙulta-ƙultu shine la Abu Jahal ya ba da.
Mhm. Mhm. Na'am. Jahal To insha Allah akramakallah.
Kuma musamman mutane ne da wasunsu za su iya kaiwa ga wannan natija, tunda ba da gaske in aka yi la'akari da kwakwalwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daƙiƙai ne, amma ba irin wannan daƙiƙancin ba fa da kwakwalwarsu ba ta aiki ba fa.
Sosan gaske. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Sosai.
La wala kwakwalansu suna aiki, Malam Mustapha.
Suna aiki sosai.
Wannan ya sa ma suke ta rigima da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda suna kallon gaba ne ai.
Saboda suna kallon me zai biyo baya ne. Sosai. To insha Allah malam, Allah ya ba da lada.
To malam, insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwa. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Allahu masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, yanzu kuma lokacin masu kallon mu ne. Insha Allah muna da sako daga Sadiq Umar Sokoto. Insha Allah Malam Sadiq Umar Sokoto yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Gaisuwa da jinjina ga Sheikh Yusuf Judi. Yusuf Judi, Allah ya ƙara hasken makaranta. To insha Allah Malam Sadiq, muna godiya sosai da wannan saƙon naka. Allah ta'ala ya ba da lada. To insha Allah kar makalla, kafin mu samu kira ko kuma wani saƙo, ban san ko za ku kammala mana bayanin ba.
To malam, wannan da na yi ishara da nuni, Abu Jahal ya ba da shawarar cewa mafita shine fa su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Mhm. Mhm. Na'am.
Amma dama can baya ɗaya daga cikin abin da suke ji ma tsoro akwai cewa in suka kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, Banu Hashim kaɗan za su ɗauki fansa.
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
Saboda haka duk ƙabilar da ya zama cewa wani nata ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wannan yana nuna yaƙi tsakanin wannan ƙabilar da Banu Hashim zai auku.
Sallallahu alaihi wa alihi. Zai kaure mai sosai.
Da Da gaske za a yi wasu Ƙurayshawan ƙabilun za su iya taimakawa, amma Banu Hashim su ma wasu za su taimaka musu tunda akwai ƙawance.
Mhm. Sosai. Sosai tsakaninsu da.
Ƙawancen cewa in abu ya samu ƙabila kaza na yaƙi mu ma ya same mu.
Na'am.
Ba tare da la'akari me ya kawo yaƙin ba.
Mhm.
Tunda da a ce wasu dokoki ne suka sa na in kaza ya auku to shi kenan muna nan. Za a ce to wala wannan abin da ya auku ya fita. La kawai muhimmi 'yan ƙabila kaza na cikin yaƙi suna da gaskiya ba su da gaskiya mu muhim.
Mhm. Ba su da gaskiya mu za mu shiga.
Ba wani muhimmi kawai suna ciki ƙabilar da suke ƙawance da su su ma za su shigo a yaƙi da su.
Sosai. Na'am.
So wannan yana nuna duk ɗan ƙabilan da ya kisan yana nuna cewa ƙabilar shi za ta yi yaƙi da Banu Hashim, saboda Banu Hashim za su ɗauki fansa a kai.
Mhm. Na'am.
In suka ɗauki fansa a kai, 'yan ƙabilar za su ce ba tare da la'akari da laifin mai ɗan ƙabilar su yi ba, su ma za su fito a yaƙi.
Sosai.
Saboda haka yaƙi zai kasame. So Abu Jahal yake cewa wannan za mu iya kauce mishi.
Na'am. Tunda dama dai ana kauce ma matsalan wannan yaƙin ne da Banu Hashim.
Yawa yawa ya ce to saboda haka ta yaya za su kauce mai?
Na'am. Mhm.
Kowane ɗan ƙabila ya ba da majiyi ƙarfi da takobi ga yama jini na wuce in sahanta a biyar a haɗu a lokaci guda a yi sara ɗin.
Mhm.
Wannan yana nuna duk cikar ƙabilun su suka yi kisa.
Na'am. Su suka yi kisa.
Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba Banu Hashim su zo ka cokar su yaƙi dukkan ƙabilolin Ƙurayshawa ba.
Na'am.
Wannan zai zama cewa sun warware matsalar da suke jima a tsoro. Saboda haka wannan yasa suka ga akwai buƙatar su zaɓi mutane da suka shirya za su iya wannan aiki ɗin, kuma mutanen da in ma an yi to duk mutumin da ya musharaka a ciki to wani mutum ne da duk rigimar da za a yi ƙabilar su fa ba za su ba da shi ba.
Mhm. Mhm. Ba za ta bar shi ba sosai.
Ba ranke-ranke ba a buƙatar ɗan ƙabila ranke-ranke wanda kila in suka ga abu yana neman ya wuce gona da iri za su kware mana su baya.
Na'am.
La, akwai buƙatar a ba da ɗan ƙabilar da an san cewa duk wani abu da zai auku ba za su taɓa juya baya ba.
To ƙabilar shi ba za ta bar shi sosan gaske.
Wannan yasa suka gama hisabi da lissafin su, suka nemi mutane da suke ganin za su iya wannan aiki ɗin, suka tsara suka yi hisabinsu.
Mhm. Na'am. Mhm.
Wannan kaga a nan gurin mu'ujiza tana da buƙatar ta zo.
Sosai. Saboda wannan jabaha ce in aka buɗe ta, to yanzu ba maganar isar da saƙo ne ake ba.
In aka buɗe ta haka. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da al'umman musulmi duk sun yi lissafin su sun gama.
Na'am. Sosai.
Kuma wannan yasa mafi yawa suka fita suka yi hijira.
Sosai.
Daga nan akwai buƙatar Allah subhanahu wa ta'ala ya shigo.
Na'am. To afwan malam, muna da saƙo daga Ɗanlami direba ke cewa assalamu alaikum, assalamu alaikum ma'aikatan Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi tare da jinjina da fata Allah ta'ala ya ƙara muku dauriya. Saƙo daga Ɗanlami direba Potiskum. To malam Ɗanlami, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Kamar yadda kuka ce akar makala, a daidai wannan marhala akwai buƙata Allah ta'ala.
Sosai mana sosai. Kuma wannan wani abu ne da ba wai kawai shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kai tsaye za a yi mai wahayi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan yasa Allah yake cewa wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin.
Na'am. Aw yukhrijuka khairul makirina.
Wani irin me yasa Allah yake cewa suna tsari mu ma muna namu, sun gama nasu.
Na'am.
Amma shi ma Allah ya zo da nashi tsarin da zai warware matsala.
Ya fi nasu sosai. Na'am.
Kuma wannan aikin da suka shirya ba zai kai ba.
Na'am.
Wannan kuma ba wai iya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, ko a yanzu.
Allahumma salli ala Muhammad. Mhm.
Kuma duk wasu muminai masu ƙoƙarin hidimtawa addini, ma damar kana jin bayanansu, akwai guraren da sun riga sun gama nasu hisabi da lissafi.
Mhm. Sosai.
Amma wani abu kuma zai bijiro da yanzu fa ya fi ƙarfinsu fa.
Mhm.
Kuma za ka ga Allah ya ba su mafita.
Sosai.
Wannan kuma wani abu ne da duk wanda yake da alaƙa da hidimtawa addini ma damar yana yi saboda Allah ne, Akwai gabar da in ya zo shi kanshi in ka tambaye shi tsakaninka da Allah wannan mafitar kai ka kawo ta, zai ce ma wallahi a'a, kawai shi ya je ya kamata a yi kaza ne. Ko kuma wani daga ciki ya ce wai ba kwa ganin ya kamata a yi kaza.
Na'am. Na'am.
Kuma lokacin da ya kawo al'amarin Allah sai a rasa wanda zai musanta mishi.
Na'am, sai kowa ya sallama sosai.
Sai kowa ya ce eh fa wallahi wannan yayi. Ta yanda kila da ma kila da ko da yana kawowa ana bijirewa irin nan in Allah ya shigo to sai kaga kowa ya karɓa.
Na'am. Na'am, to sai ku iske da ya faɗi sai kowa ya sallama mishi.
Sai kowa ya ce eh fa wallahi wannan yayi fa.
Yana faruwa sosai.
To yanzu ya za a yi ne? To a yi kaza. Shi yasa wani lokaci zaka ji suna cewa kawai jin ne kawai an ce kamar an ce in yi kaza fa.
Na'am, sosai.
So kaga so wannan wani abu ne da dama al'ummar musulmi in dai suka tashi suka tsaye da aikin su, in dai sun yi nasu, to lokacin da aiki ya zo na Allah subhanahu wa ta'ala kadan zai nashi.
Na'am. Mhm. Subhanahu wa ta'ala. Sosai tabbas.
In kaga sun yi ya ƙyale su, to ba su yanda yake so ba ne.
Na'am.
Aikin da yake so su yi ba shi suka yi ba.
Mhm.
Wani abu daban suka je suka yi da shi bai da alaka da shi. Da gaske suna cewa shi suke wa, amma shi ba haka ya ce su yi ba.
Na'am.
So yaushe zai taimake su?
Ba haka ne. Sanda suka yi abin da yake so.
Saboda yanda ya ce ga yanda kun da gaske zan taimaka muku, amma ku yanda nake na ce a yi mana, ba kuma ku kin yanda nake so ba, kuma kuna intizarin menene?
Mhm. Na agaji sosai.
Kuna ko a gaji. Wani lokaci zai iya kawo, amma bayan sun gama ji a jikin su Malam Mustapha.
Sosai.
Inda wani lokaci in ya ƙyale su musuluncin zai iya samun matsala, amma akwai buƙatar su ji a jikin su Malam Mustapha.
Na'am. Na'am, saboda su ya zama musu darasi.
Saboda ya zama musu ibra da darasi mana, musamman ma in sun cika baki, sun cika baki, wannan kaga a bisa ɗabi'a Allah zai ce to bar su.
Na'am, sosan gaskiya. To bare a nuna musu sosai.
Yawwa, ku bayi ne, yi mana rahama ne saboda gobe kar su ƙara malam.
Kuma rahama ne ma gare su. Faruwan haka nan rahama ne gare su sosai. Na'am.
So wani a dunkule daidai lokacin da suka yi wannan sai wahayi ya shigo ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam labarin gashirin da suka yi.
Na'am. Na'am.
So saboda haka akwai buƙatar ka fita,
Mhm.
illa ya za ka fita. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan wani abu ne da dukan malamai sun faɗa,
Allahumma salli ala Muhammadin. Mhm.
ya kira wannan Qurayshawan da suka je sun tafi ƙofar gidan Abdul Muttalib ne, wanda a nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake rayuwa.
Mhm. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali. Mhm.
Sun tare da dukkan makamansu, suna jira lokacin da suka tsara da zai ba su dama su aiwatar da aikinsu cikin sauƙi su aiwatar.
Mhm. Mhm. Na'am.
Wasu malaman sun faɗa ƙabila 10 ne, ƙabilolin sun zaɓi mutum 10, wasu sun ce mutum 15,
Mhm.
wasu sun faɗi adadin da ya wuce wannan. Mu muhim, almuhimmu dai wani adadi aka zaɓa a cikin ƙabilolin wanda zai zartar da wannan aiki ɗin da aka tsara.
Na'am. Na'am. Na'am.
Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam labari, sai aka sa ya umarci Imam Ali alaihi salam da ya kwanta akan gadon.
Sallallahu alaihi. Mhm. Mhm. Na'am.
Me yasa? Saboda kar su gane ya fita.
Kaga duk wannan duk tadbiri ne na dai kada a san tahitar
Duk tsari ne, kada a san ya fita. Wa illa manzon Allah a nan gurin shi ma zai iya cewa to dama me yasa muke bin wannan tsarin? Saboda mu mamaye su, sun gano zan fita, duk abin da zai auku ya daɗe su haɗu da ni a hanya.
ya faru. Na
La, akwai buƙatar ya sa Imam Ali alaihi salam ya kwanta akan gadon, kuma in ya kwanta ya lulluɓe.
alaihi afdalus Mhm. Mhm.
Tunda in bai lulluɓe ba za su gano ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ne.
Sallallahu
Kuma a gurin da manzon Allah yake kwanciya da kuma mayafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
mayafin da yake rufa da shi. Na'am. Mm.
Saboda haka lokacin da gari ya yi duhu sai ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fita,
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
wanda yana karanta waja'alna min baina aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun.
Mhm. La yubsiru.
Wasu malamai sun faɗa a tare da shi akwai ƙasa ya zuzuba musu. Me yasa ya zuba musu ƙasa ɗin?
Mhm.
Saboda zai bar su cikin tunani ne.
Mhm.
Waya aka yi aka zuba mana ƙasa ne?
Sosai.
Daga ina take?
Na'am, me ya faru?
Me ake nufi da ita?
Wa ya zuba ta? Wannan duk za su ɗauki lokaci gurin bahasin ina ta fito, wa yake ciki, gashe kuma ya aka yi aka zuba ma kowa, wane ne ya zuba ta, ya aka ya shagaltar da su kafin su ahamo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gama yin nisa.
Kuma sannan ga ta akan kowa, ya shagaltar da su, ya ba su maudu'i. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sosan gaske.
Ya gama yin nisa. Wannan duka manzon Allah a tsare aka yi shi, tsarawa kuma ta hisabi da lissafin da mu ma za mu iya koyo muka samu kanmu. Za mu iya koyo da gaske. Allah zai iya kawo muna, ba za a ce Allah zai yi muna mafita muka iya abin da za mu yi.
Na'am.
Kuma wani lokaci sai kaga kayi abin da shi kanshi maƙiyin zai yi mamaki, wai ya aka yi wane ya kaza. Kuma duk mai kallon abubuwan da suke aukuwa tsakanin al'umman musulmi a duniya yana da misalsalai haka.
Sosai. A duniya sosan gaske. Duk wanda ya bi ƙa'idodi
Wani abu ne da zaka ga wai ya aka yi aka zo aka yi kaza.
ya haka ta faru.
Kwana-kwanan nan duk akwai misalsalan su, Malam Mustapha, wanda in ka tambayi masanin wannan fanni din zai ce fa ba zai taɓa yiwuwa ba cikin sauƙi wai mutum ya zo ya yi irin wannan aikin.
Sosan gaske.
Kuma gashi ana yi, gashi ana yi.
Tabbas.
So wani abu ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam me yasa ya zuba musu kasan nan? Saboda ya shagaltar da su. Tunda a bisa ɗabi'a suna tsaye ga ƙasa akan kowa. Na farko tambaya, wa ya zuba ta?
Na'am.
Ya ake ya zuba ta? Tasowa ta yi? Mutum ne ya zuba ta? Me yasa a guri kaza? Wannan sun shagalta da wannan bahasin, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ƙara nisa.
Sosai.
Tunda zai iya yiwuwa in ba a shagaltar da su ba suna shiga suka gano ba Imam Ali ba ne, su yi saurin gano hanyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bi.
Ba manzon Allah ba ne sosai. Na'am.
So yana da buƙatar ya shagaltar da su. Ya shagaltar da su ta hanyar menene? Zuba musu ƙasa. Wannan wasu malamai suke cewa wala Allah yana cikin fa'idar da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zuba wannan ƙasa ɗin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali.
Bayan sun gama cece kucen su, lokacin da suka ayyana yayi, sai suka je suka shiga gidan. Da suka shiga gidan, wasu malamai suka ce dama sun fara da an taya duwatsu.
Na'am.
Sun fara da an taya duwatsu.
Na'am.
Da suka fara an taya duwatsu ɗin, musamman da ya zama cikin lokacin duhu ne, sun fara an taya duwatsu, amma sun lura wanda suke jifa ɗin yana motsawa.
Na'am.
Yana motsawa. Illa sun lura daga motsin shi kamar fa ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Sosai, tunda maƙiya ne da sun san shi.
Sun san shi, kuma sun san akwai abin da in aka yi zai iya kulawa.
Sosai. Sosai.
In zai kula, wani irin amsa zai ba su.
Na'am.
Akwai abin da kuma sun san in sun yi zai ma kau da kai ya zuwa gare su.
Bai sauraren su.
Saboda haka yadda suka ga suna ruwan duwatsu din da yanda Imam Ali yake, tunda Imam Ali ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ne.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Saboda haka dole yanda manzon Allah zai ta'amuli da gogayya, zai iya yiwa ya zama Imam Ali alaihi salam ba haka zai yi gogayya da shi ba.
Na'am.
Da gaske nafsun rasul ne.
Na'am.
Amma nafsun rasul da wace ma'ana? Da ma'anar cewa wakilan addinin nan ne.
Na'am.
Saboda haka sai suka ga cewa Imam a yanda yake ta'amuli da jifar da suke fa ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ba. So sun ce Khalid ibn Walid yana gaba, saboda haka su suka ƙarasawa gaba. So suna zuwa kawai sai ya zama cewa Imam Ali alaihi salam ya buɗe amma ya fi ɗin, sai suka gano cewa eh to wannan fa ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ne.
Mayafin sosai.
Sai suka ce mai lalle kai ne Ali. Saboda dama a bisa ɗabi'a kuma sun san ba wanda zai yi wannan aiki ɗin ba Ali ɗin ba.
Sosai.
Sai yake ce musu eh ni ne mana. Da ga akwai duhu.
Sosai.
Suka ce ina abokinka yake? Ce ban sani ba. Wani a bisa ɗabi'a kuma Imam Ali bai san ina manzon Allah yake ba.
Bai san inda yake ba.
Da gaske ina yake, wace hanya manzon Allah ya bi, duk ba buƙatar gaya mishi.
Tunda ya hita yanzu ina zai cewa daidai ina yake. Bai sani, bai sani.
So manzon Imam Ali yake ce musu la, ni ban sani ba. Wannan kaga yanzu lissafi ya ruguje.
Sosai.
Yanzu ba bahasi shine ya za a yi su bi manzon Allah ba ne.
Dole wanda suka turo su
Bahasi su koma gida su kai ma suka tsara su ba su labari, kafin su gama ba su labarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ƙara nisa.
sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na'am.
Illa nan akwai wani abu da ya auku da akwai buƙatar mu faɗe shi, bahasin shi zai zo nan gaba.
Na'am.
Wasu malaman sun ce ana wannan kalin Khalifa Abubakar ya shigo. Ya tarar da Imam Ali alaihi salam Yake ce mishi ina manzan Allah.
Na'am.
Imam Ali yake ce mai manzan Allah ya kama hanya kogon Hira ta Bi'iri Maimun, saboda haka ka bi can za ka tarar da shi.
Mhm. Na'am.
Suka ce ya aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya haɗu da Khalifa Abubakar har suka kasance a kogon Hira?
Mhm. Kogo tare.
Suka ce Imam Ali alaihi salam ya ba shi labari.
Na'am.
Mu haska a haska min wannan ibarar in karanta ta, saboda ruwaya ce da insafi daidai wannan maƙɗa ɗin akwai lauje a cikin naɗi.
Mhm. Na'am.
Ya ce faja'a Abubakarin wa Aliyun na'imun wa Abubakarin yahsabu annahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mhm.
فقال يا نبي الله، فقال له علي إن نبي الله صلى الله عليه وسلم قد انطلق نحو بئر ميمون فأدركه، فانطلق أبو بكر فدخل معه الغارة.
Mhm. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali. Maimun. Na'am. Na'am. Na'am.
الحافظ الذهبي yake cewa sahihun,
Na'am.
wannan ruwaya din ta inganta.
Na'am.
Bahasinmu ba shine bahasin isnadi ba, ba kuma muna cewa sauran abubuwan da suka zo a ruwayar ba su inganta ba, la, musamman da ya zama masana fanni sun san akwai abin da malamai suke kira da taqti'ar riwaya.
Mhm. Mhm. Na'am. Suna guncewa daidai.
Wani yau wani ba'alin da dalilai suna tabbatar da akwai shi ƙari akan ingancin sanadi a karɓa, wanda yake da lauje da cikin naɗi a ce nan gurin akwai buƙatar a yi hisabi da lissafi, za a ƙalla tawakkufi.
Mhm. Mhm. Na'am. Sosai. Na'am.
Wana ina ya zo ku haska mana al-Mustadrak ala Sahihaini ne, marubucin littafin Hakimin Naishaburi, a tare da littafin hakikin Mustapha Abdulkadir Atani, bugun Darul Kutub Al-Ilmiya Beirut, bugu na farko shekara ta 1411 wanda ya daidai da 1990 miladiya. Littafin yana da juzu'i 4, a juzu'i na 3 shafi na 143. Tare da littafin akwai mahangar Alhafiz Al-Zahabi akan ingancin ruwaya ko rashin ingancinta.
Na'am.
Wasu malamai suke cewa daga nan Khalifa Abubakar ya samu labarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kama hanya.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Nan gaba za mu zo mu yi bahasi ɗin abubuwan da malamai suka faɗa, tunda akwai mahanga mabambanta, kama daga 'yan uwanmu ahli sunna mi suka faɗa, da malaman shi'a su ma mi suka faɗa a kai.
Mhm. Sosan gaske. Mhm. Sosai.
Musamman ma a mafi yawan malaman shi'a, wannan dai abin da malaman sunna suka faɗa shine abin da suka faɗa cewa tare da shi aka tafi.
Na'am.
Illa ta yaya?
Na'am.
Illa akwai wasu malaman da suke cewa akwai buƙatar karatun nan ba gabaki ɗaya a sake shi ba, akwai lauje a cikin naɗi.
Sosai. Shi sosai.
Wannan duka za mu zo mu yi ishara, amma a dunkule malaman sunna da mafi yawan malaman shi'a sun fattattawa tare da shi aka kai. Illa ina aka kai ruwa rana, ya aka ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Mhm. Sallallahu alaihi. Kuma me yasa ya tahi ma tare da shi?
kuma me yasa ya tafi tare da shi?
Mhm.
Wannan shine gurin da malaman nan suka kai ruwa rana, suka kawo zantukan da wasu alhaƙu wal insafu hankali salimi ba zai karɓe su ba.
Nan ne bahasi yake. Na'am.
Wannan ina faɗan shi ne a nan gaba zan yi ishara da nuni.
Mhm.
Wannan ruwayan me yasa na kawo ta a nan?
Mhm.
Saboda tana da alaƙa da nan gurin.
Sosai.
Wanda wannan ruwaya ɗin akwai lauje a cikin naɗi a kanta.
Na'am.
Tambayar ta farko, ya aka yi khalifa?
To malam afuwan, muna da wani tare da mu bisa.
La mushkila malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah wa sahlan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam barka da warhaka.
Malam barka da shigowa.
Lafiya daga Maiduguri, Muhammad Abdulkarim daga Maiduguri.
To masha Allah, Malam Muhammad Abdulkarim, barka da shigowa.
Malam Muhammad Abdulkarim da warhaka.
Alhamdulillah.
Masha. Na'am.
Alhamdulillah, Sheikh Yusuf.
Malam ina jin ka, ina tare da kai malam.
Sauti yana karkatsewa.
Alhamdulillah, kwana kullum ina neman Sheikh Yusuf ba na samun sa, sai yau da na same ka. Alhamdulillah, Sheikh Yusuf, na ji daɗi sosai da jawabinka.
To malam ina godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci.
To masha Allah, masha Allah.
Allah ya kara kusanci da ma'aiki.
To Allahumma amin malam.
Alfarman Zahra al-Batul salamullahi alaiha.
Amin. Alhamdulillah, mun gode daga Maiduguri muna kira kuma muna bara masu wanku.
To muna godiya sosai, mu ma muna barin addu'anku.
Muna godiya ƙwarai insha Allah. Mun gode ƙwarai, muna bara mashkurin wa ma'ajurin insha Allah.
Alhamdulillah, muna alfahari da ku, muna alfahari da ku insha Allah.
Allah ya karɓa mana.
Allah ya karɓa mana gabaki ɗaya alfarma annabi da Ahlul Baiti alaihi wassalam.
Amin radiyallahu anhu.
To mun gode ƙwarai, mun gode.
Bayani mun ji daɗi sosai bayani, muna sosai, muna godiya.
To insha Allah muna godiya sosai.
To muna godiya ƙwarai malam, muna godiya ƙwarai. Allah ya saka da alkhairi. Na godiya ƙwarai, na godiya.
To insha Allah Malam Muhammad Abdulkarim, Allah ya ba da lada. Insha Allah muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Malam Mustapha.
Barka da warhakan malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ɗan Lami direba ke magana.
Masha Allah ɗan Lami, barka da shigowa. Kwana biyu da na karanta saƙonka na ce Malam ɗan Lami ya shiga
Wallahi kwana biyu malam, wallahi kwana biyu. Ina gaida Hujjatul Islam Sheikh Yusuf Judi, Allah ta'ala ƙara lafiya da kuma nisan kwana.
To ina godiya ƙwarai malam, Allah ya saka da
bijahi Zahar al-Batul. Malam yana tare da kai.
Allah ta'ala ya saka muku, Allah kuma ya saka muku da alkhairi.
alkhairi.
Allah ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wa
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ƙwarai malam, na godiya.
alihi wa ali Muhammad wa ajil farjahu.
Na.
Allah saka da alkhairi.
To muna godiya ƙwarai,
Muna godiya sosai ɗan Lami direba, Allah ya ba da lada.
alkhairi, mun gode ƙwarai, mun gode.
Ilahi ya rabbi, ilahi ya rabbi.
Mun gode, mun gode.
Na'am. To insha Allah akramakallah.
To shi wannan ruwaya ɗin na kawo ta ne saboda tana da alaƙa da nan.
Na'am.
Akwai alamar tambaya a cikinta. Na farko, ya ake Khalifa Abubakar ya shiga gidan? Alhali suna kewaye da gidan.
Sosan gaske.
Ta ina?
In bayan kuma sun hita ne, sun watse ne, to Imam Ali ba kwance yake wurin.
Lafa kwance yake ba. Ai sun ce yana kwance suka ce.
To
Wannan yana nuna kafin su gane manzon Allah ya fita ne.
sosan gaske.
Kuma daidai lokacin da ya shigo ruwaya tana nuna manzon Allah ya fita fa.
Allah sosan gaske.
Kuma bai yi nisa ba, wannan yasa Khalifa Abubakar zai iya cin mishi.
Sosan gaske.
Ya aka ya shiga gidan?
Duk da wannan tsaron da adda kwai.
Duk da wannan tsaro, ta wace hanya ya bi?
Sosai. Alhali da in suna nan ba za su bari ya shiga ba. Aƙalla shi in ya shiga yanzu wani barazana ne ga aikinsu.
Abu na biyu, ya kai ba su gan shi ba? Tunda kada'an ba su gan shi ba.
Na'am.
Kada'an ba su gan shi ba, Malam Mustapha. Ya kai ba su gan shi ba?
Na'am. Sosan gaske.
Ya aka ba su gan shi ba?
Na'am.
Abu na uku, musamman ruwaya ɗin ta nuna fa ana cikin jifan ne fa ya shiga.
Na'am. To fa.
Ruwaya haka, a je a koma ma hakimu a gani. Ana cikin jifar ne ya shiga. Ya aka yi shi ba su jefe shi ba? Ya kamata wani ba'alin duwatsu ya zama cewa ya same shi.
Ya kai gare shi sosan gaske. To insha Allah malam suna ce mana lokaci yayi.
Ba matsala, zama mai zuwa Malam Mustapha, ba mu da gaggawa, sai mu ɗora a karantar ruwaya ɗin sai mu fara insha Allah.
Insha Allah sai zamanto mun sake daga da farkon ruwaya insha Allah. Muna godiya sosai.
To malam, insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum.